Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ina son duk yadda za a yi ku taimaka mini na mallaki abubuwa uku, domin ta haka ne kaɗai birnin Lambaragas zai dawo ƙarƙashin mulkinmu. Yaya kuke gani idan aka wayi gari aka ce yau ni da ku ne masu faɗa a ji a birnin Lambaragas? Kuda ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Amfal da Hamaru suka rungume Zawaru suna cewa lallai muna tare da kai 100%. Ba tashi an ci gaba da tafiya ba sai bayan la'asar. A sanar ne aka yanke hukuncin a fara durfafar birnin San, wato inda Sarki Huncil ke mulki, mahaifin Gimbiya Ilmira. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kama hanyar tafiya. Tafiya sannu-sannu kwana nesa, haka dai su jarumi Zawaru suka wanzu suna masu keta dazuzzuka da birane. Su sauka a nan su tashi a can har tsawon kwana 94, sannan suka iso bakin wani daji da ake kira Shamkur. Shi da wannan daji na Shamkur shine ya yi iyaka da birnin San. Ko da aka iso ƙarshen dajin sai Gimbiya Ilmira ta ɗaga hannunta sama tana mai ba da inkiyar a tsaya. Nana nan kuwa kowa ya bi umarninta ya tsaya cak. Ilmira ta juyo ta dubi kowa a tsanake ta ce, "Kun ga nan wajen da muka tsaya shine iyakar dajin Shamkur da birnin Sin. Daga nan zuwa cikin birnin Sin tafiya ce ta sa'a 3 kacal. Masifu da bala'in da ke wannan tsakani ni kaɗai ban san iyakar adadinsu ba. Ku sani cewa a halin yanzu ko shakka ba na yi mahaifina Sarki Huncul ya san da zuwanmu kuma ya san abin da ke tafe da mu. Lallai yana nan a cikin shiri don ya ɗauki mataki akan yadda zai gama da mu. Ko shakka ba na yi irin matakan tsaron da ya zuba akan hanyar ya sauya su ba irin na da ba ne. Ni dai yanzu zan wuce gaba ne muku jagora. Kada ku ga na wuce lafiya ku yi tsammanin cewa kuma za ku iya wucewa. Ni na san komai rintsi mahaifina ba zai hallaka ni ba. Sai dai ya ɗana tarko ya kama ni, amma gaba ɗayanku zai nemi ya hallaka ku. Shawarar da zan ba ku, kowa ya tsaya ya yi iyakar shirinsa a nan kafin mu tsallaka cikin dajin nan. Babu abin da zan ce da ku sai fatan samun sa'a da nasara." Kuda Ilmira ta zo nan a zancenta sai ta sako daga kan dokinta sannan ta dubi Yariman Mosaic ta ce, "Masoyina, sako mu tafi tare, lallai ƙafata ƙafarka, gwara duk abin da zai same ka ya same mu tare." Yayin da Yarima Mosaic ya ji wannan batu sai murmushi ya sako daga kan dokinsa da hanzari ya zara takwabinsa ya ɗaga hannunsa ya ce, "Mu je zuwa ya abar ƙaunata. Hakika a shirye nake na rasa rayuwata don kare taki." Ko da gama faɗin hakan sai Elmira ta maida masa da martanin murmushi sannan ta ja shi suka haura iyakar dajin Shamkur suka nufi cikin dajin Sin. Ko daga nan haka sai su Zawaru suka tsaya suna duru-duru. Shi ko jarumi Uzairu sai sako daga kan dokinsa ya ɗaga hannayensa biyu sama ya fara addu'a yana mai kiran sunayen Allah tsarkaka guda 100 ba ɗaya. Sannan yana mai tsari bisa dukkan mugun abin da ke kan wannan hanya da zai bi. Ko da ya gama addu'ar sai ya dubi Gimbiya Malina ya ce, "Yaya za ki bi ni mu bi sawun su Ilmira?" Malina ta yi murmushi ta ce, "Ko shakka babu zan bi ka, ko da kuwa ina ganin za ka shiga cikin mutane." Nan take jarumi Uzairu ya bi hanyar da su Ilmira suka bi. Malina ta bi shi a baya suna dab da dab, amma sai kuyanginta suka noƙe. Su ma kuyangin Gimbiya Ilmira ba su bi bayan uwar gidansu ba. Tafiyar su Uzairu ke da wuya sai Zawaru ya sauko daga kan dokinsa ya yi ‘'yan tsubbace-tsubbacensa na tsafi sannan ya waigo ya dubi Hamaru da Amfal ya ce, "Ku biyo ni a baya, tabbas akwai alamun nasara, babu abin da zai same mu." Cikin sanyin jiki Amfal da Hamaru suka bi bayan Zawaru suka nosa cikin dajin. Kallo ɗaya za ka yi wasu Amfal ka gane cewa lallai a tsorace suke bin Zawaru. Ilmira da Yarima Muzek na cikin tafiya sai suka iso wani wuri wanda gaba ɗayan dajin ya zama ƙanƙara. Amma babban abin mamaki shine a cikin ƙanƙarar ana iya hango kifaye.
Da sauran halittun ruwa suna ta rayuwarsu tamkar a cikin teku. Ko da isowarsu wannan wuri, sai Ilmira da Muzek suka tsaya cak, ba su ƙara taku ɗaya ba. Da yake Ilmira ce a kan gaba, sai ta sake duban Muzek sosai, sannan ta ɗora ƙafarta guda a kan ƙanƙarar. Bisa mamaki sai ta ji kamar a kan dutse ta ɗora ƙafarta, ko kaɗan babu alamar cewa ƙanƙarar za ta iya zabtarewa mutum ya faɗa cikin ruwan da ke ƙarƙashinta. Ko da fuskantar haka, sai Gimbiya Ilmira ta ja Yarima Muzek suka ci gaba da tafiya a kan ƙanƙarar. Duk da ganin cewa babu abin da ya faru, Yarima Muzek bai kwantar da hankalinsa ba, domin a koyaushe kansa a sunkuye yana kallon ƙarƙashin ƙanƙara, kuma a cikin shirin tsammanin fasowar wata muguwar halittar yake. Lokacin da su Uzairu ma suka ƙaraso bakin ƙanƙarar, ba su tsaya yin wani gwaji ba, kawai sai Uzairu ya kunna kai ya kama tafiya ba tare da shakkar komai ba. Malina da ke dab da shi sai ta dube shi cikin tsananin mamaki ta ce, "Ya kai masoyina, menene takamarka har da za ka taka wannan ƙanƙara ka wuce kai tsaye ba tare da shakkar komai ba?" Yadda jarumi Uzairu ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi ce, "Ya ke Malina, ki sani cewa addu'ar da ni kafin mu fara wannan tafiya ita ce ta kawar min da dukkanin tsoro daga cikin zuciyata. Ni na tabbatar da cewar Ubangijina zai kare ni daga dukkan mugun abu. Don haka a yanzu ji nake kamar ina tafiya a cikin gidan iyayena ne." Ko da gama faɗin hakan, sai Uzairu ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba, ya fuskanci gabansa. A daidai wannan lokaci ne su jarumi Zauruma suka iso kan ƙanƙarar suka bi bayansu. Sai da gaba ɗayansu suka iso tsakiyar ƙanƙarar, sannan wata masifa ta taso. Masifar kuwa ba komai ba ce face wata irin girgiza da ƙanƙarar ta fara ta dinga tsagewa tana neman rubtawa da su cikin ruwan da ƙasa, wanda saboda tsananin sanyinsa har wani irin hayaƙi ne ke fita daga cikinsa. Tabbas idan mutum ya sami daƙiƙa 660 a cikin wannan ruwa, sai jinin jikinsa ya daskare ya zama gawa. Lokacin da ƙanƙarar ta fara tsagewa tana girgiza, sai hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Zoru, Muzek, Hamaru, Amfal, Malina da Ilmira suka fara karanta da lazuman tsafi domin su tsira da rayuwarsu. Shi kuwa jarumi Uzairu ko motsa bakinsa ma bai yi ba, bare ya yi wata addu'a. Kwatsam sai ƙanƙarar ta kama bindiga tana tarwatsewa. Nan take Zawaru, Hamaru, Amfal, Muzek da Malina suka fada cikin ruwan suka nutse ƙasa. Amma bai mamaki, daidai inda Ilmira ke tsaye bai fashe ba, ita ce kaɗai a tsaye, ƙafafunta na bisa ƙanƙarar a lokacin tana riƙe da Yarima Muzek, ta ƙi yarda ta sake shi ya ƙarasa nutsewa a cikin ruwan, kuma gashi ta fara galabaita domin nauyin jikinsa ya fara rinjayarta. Kamar daga sama sai ta ji an ce, "Ki sake shi ya faɗa, kada ku hallaka gaba ɗaya. Da izinin Ubangiji na zan cece su ni kaɗai." A ɗimauce Ilmira ta waiga bayanta don ganin mai maganar, sai ta ga shi jarumi Uzairu ne a tsaye cikin iska, wato shi ba a cikin ruwan ba kuma ba a can sama ba. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan, ta saki Yarima Muzek a lokacin da gaba ɗayan jikin Muzek karkarwa yake saboda tsananin sanyin ruwan da ya tsunduma a ciki. Su kuwa su Zawaru dama ba a zancen su domin tuni sun nutse cikin ƙarƙashin ruwa. Ko da Uzairu ya ga Ilmira ta saki hannun Muzek, shi ma ya nutse ƙasa, sai kawai ya ci gaba da kiran sunayen Allah. Ya faɗo cikin ruwan ya yi iyo zuwa can ƙarƙashinsa. Faɗuwar Uzairu cikin ruwan ke da wuya, sai gaba ɗaya launin ruwan ya sauya ya koma shuɗi daga fari ƙal kuma ya zamo mai ɗan ɗumi maimakon mai sanyi. Al'amarin da ya ƙara jefa Gimbiya Ilmira a cikin tsananin mamaki kenan, ta fara zancen zuci tana mai cewa, "Wai shin shi ko wannan Uzairun wani irin hatsabibin mutum ne? Ni dai a iya sani na babu wani matsafi da zai iya ja da tsafin mahaifina Sarki Wancul. Kai, duk yadda aka yi, Ubangijin nan na jarumin Uzairu ya cika shugaban dukkan sauran. Akwai alamun cewa shine Ubangijin gaskiya wanda ya kamata a bauta a doron ƙasa." Gimbiya Ilmira na nan tsaye kan ruwa kawai sai ta ga wani abin mamaki wanda ya fi na baya. Ba komai ta gani ba face jarumi Uzairu ya taso sama daga ƙarƙashin ruwan ƙanƙarar ɗauke da su Gimbiya Malina su duka. Ma'ana shi kaɗai ya ɗauko Malina, Zawaru, Hamaru, Amfal da Muzek. Dukkaninsu a sume suke sakamakon wannan sanyin da ya ratsa jikinsu. Tamkar Uzairu na tafiya bisa turba. Haka ya dinga taka ruwa yana gudu a kansa. Ko daga haka sai ita ma Ilmira ta bi shi a guje tana take ruwan har suka fita daga cikin kogin ƙanƙarar suka taka turba. Cikin gaggawa Uzairu Da Ilmira suka kunna wuta suka shiga gasa jikinsu Zauro har sai da suka farfaɗo gaba ɗayansu. Ko da suka dawo cikin hayyacinsu sai suka dubi jarumi Uzairu da Ilmira cikin tsananin mamaki. Malina ce ta fara magana ta ce, "Yaya aka yi? Ba ku tsinci kanku ba a cikin irin halin da muka tsinci kanmu?" Ko da ji wannan tambaya sai Ilmira ta yi murmushi ta ce, "Ai kawai ku gode wa jarumi Uzairu, domin in ba don shi ba da tuni dukkanin ku kun hallaka." Nan take Ilmira ta kwashe labarin duk abin da ya faru. Ta ya zayyane musu. Ko da gama jin hakan sai duk jikinsu ya yi sanyi. Malina ta dubi Uzairu cikin murmushi da tsananin nuna ƙauna ta ce, "Ya kai abin ƙaunata, hakika ni dama tuntuni zuciyata ta karya da al'amuranka, don haka a yanzu na yi imani cewa Ubangijinka shine Ubangijin da ya cancanci a bautawa da gaskiya, domin in ba don shi ba ban ga wanda zai iya ceton mu a cikin wannan rintsi da muka faɗa ba. Ina mai roƙonka da ka shigar da ni cikin wannan addinin naka." Kurji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe jarumi Uzairu, nan take ya biya wa Malina karamar shahada ta maimaita. Faruwar hakan ke da wuya sai hijabin nan da ya ɓoye kyawun ta ya ɓace. Aikuwa sai Zawaru na ganin tsananin kyawunta. Aikuwa su Zawaru na ganin tsananin kyawunta sai suka ɗimoce suka cika da tsananin mamaki. Zawaru ya rube ta da kyau ya ce, "Ya ke Malina, shin gizo kike mana ko kuwa wannan ita ce ainihin siffarki?" Yayin da Malina ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, "Wannan ita ce ainihin siffata, dama can ɓoye ta nake yi don kada a gane cewa kyawuna da na Gimbiya Lazira babu bambanci. Karɓar wannan addinin da na yi na jarumi Uzairu shine ya kawar da hijabin nasa. Shine ya kawar da hijabin da na sa a fuskata. Tabbas yanzu ba ni babu tsafi, kuma ina mai kira a gare ku da ku miƙa wuya ku karɓi wannan addini domin shine addinin gaskiya." Lokacin da Malina ta zo nan a zancenta sai Zawaru, Hamaru, Amfal, Elmira da Muzek suka kama kallon junansu suna ɗuru-ɗuru. Daga can sai Zawaru ya bushe da dariya ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.